Yi wa Allah alƙawari cewa ka bar jikinta.
Da izinin Lahi ta'ala zan bar jikinta da izinin.
Ka ce min ka bar jikinta ba ka daina cewa za ka bar jikinta ba, sai yaushe to?
To yanzu idan na ce maka na bar jikinta, in kuma ka kuma ji na fa?
Kenan ka karya alƙawari, shi yasa zan kuma jin ka ai.
Kai yanzu alƙawari kake so in maka na bar jikinta kwata-kwata?
Ka ɗaukar wa Allah alƙawari, ni in na mutu ba, ni za ka cika wa alƙawarin? To ka ɗaukar wa Allah alƙawari cewa ka bar jikinta.
To na ɗauka wa Allah alƙawari da izinin Allah, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na bar jikin wannan yarinya. Da izinin Allah na bar jikinta, da izinin Allah ba zan kuma damuwa ba, da izinin Allah.
Ka san abin da ka faɗa mala'ikun Allah sun rubuta ko?
Wallahi na sani.
Kuma za a tambaye ka ran alkiyama.
Rasulullahi, alfarma annabi, alfarmar Sayyidina Rasulullahi, Allah ka amince na rabu da ita saboda ni kaina ina shan wahala. Allah ka amince na rabu da ita. Allah ka amince ka yadda Ubangiji na fita daga jikinta, na gaji ni ma.
Ya sunanta?
Fadima.
To ka faɗa abin da zan faɗa.
Zan faɗa da izinin Allah.
Ka ce kai.
Ni.
Kaiwa.
Ni Abba.
Ka yi wa Allah alƙawari.
Na yi wa Allah alƙawari.
Ka bar jikin Fadima.
Na bar jikin Fadima.
Ba za ka kuma dawa jikinta ba.
Ba zan kuma dawo jikinta ba insha Allah.
Ko raɓarta.
Ko raɓarta ba zan kuma ba, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ko yi mata ture.
Ko ai ni ba na turo mata komai.
Eh, ka faɗa dai.
Gaskiya ni ba na turo mata komai, ni zahiri nake fitowa take gani na.
To ka faɗa dai, ko yi mata ture.
Ko yi mata ture ko sa mata Ka nake ban mata ko ban mata cuta, in Allah da duk cutar da na saka miki zan cire kafin na fita da izinin Allah.
Ko ban mata cuta. In ka ƙara ɗaya a ciki.
In na ƙara ɗaya a ciki.
Fushin Allah.
Fushin Allah.
Da tsinuwarsa.
Da tsinuwarsa.
Da ta mala'ikunsa.
Da ta mala'ikunsa.
Da mutane baki ɗaya.
Da mutane baki ɗaya.
Da aljanu.
Da aljanu.
Ta tabbata a kanka.
Ta tabbata a kaina.
Ta ina za ka fita daga jikinta?
Ni? Ai gaskiya yawanci mu ta iska fa muka shiga, duk aljanin da yake shiga cikin ta ta iska.
Eh, ka ganta inda za ka fita, zan inda za ka fita da inda baya cutarwa.
Baki.
Yanzu bayan kai sai su a tare da ita?
Babu. Ta gaya maka wallahi babu aljani.
Idan kana jikinka, ai babban ka ba ta.
To ka ɗebe da abin da ka sa mata a jikinta.
Zan ɗebe.
To barakallahu fika wa alaika. Fadima, na jikinki na sarawa.
Shin ina masu fama da rikakkun gagararrun cututtuka, musamman sihiri na aljanu? An yi magani an gaji, cuta na ya galgala jiki amma sauƙi ko daras aka bau. To ga wata dama ta samu, wato cibiyar tarbiyya Islamiyya, daular duniyar baje kolin magungunan Islama masu keta mutuncin cuta nan take. Allah sarki, ashe dai da magani a gonar yaro sai da rashin sani. Ina masu fama a cikin layin laulayi da bulayin cuta, an rasa wacce irin cuta ce, ko sihiri, haka mantuwa, zirare dukiya, hana aure, faduwar gaba, rashin bacci, bacin rai da ɗacin rai babu dalili. To da yadda Allah mutu murmus kwanan su ya ƙare, domin tarbiyya Islamiyya sun tanaji namijin magani kafiyan dan fille kan sihiri ko wanne iri ne ba wasa. A koma ragal randan ɗan fayodas da aka saya garzaya kowa ya samu garaɓasa.